Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ainihin bayani ne da muka ɗauko na dangane da sha'anin mafarki, a inda za mu kawo wannan hadisi shi ma wanda aka karɓo shi ko kuma wanda Abi Huraira ko Abi Sa'id al-Khudri ya karɓo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisin shine kamar haka: Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul: idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha, fa innama hiya min Allah ta'ala, fa innama hiya min Allah ta'ala, falyahmidillaha 'alayha, falyahmidillaha 'alayha, وليحدث بها، وليحدث بها. وفي رواية: فلا يحدث بها إلا من يحب، فلا يحدث بها إلا من يحب. وإذا رأى غير ذلك مما يكره، وإذا رأى غير ذلك مما يكره، فإنما هي من الشيطان، فإنما هي من الشيطان، فليستعذ من شرها، فليستعذ من شرها، ولا يذكرها لأحد، ولا يذكرها لأحد، فإنها لا تضره، فإنها لا تضره. متفق عليه، متفق عليه. To wannan hadisi fassararsa shine daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu cewa shi ya ji manzon Allah, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayanku ya yi mafarkin abin da yake so, to wannan daga Allah ta'ala ne, sai ya gode wa Allah game da haka kuma ya ba da labari mafarkin. A wata ruwayar kuma cewa ya yi kada ya ba da labari mafarkin sai ga wanda yake so. Idan kuma ya ga abin da yake ƙi, to daga shaiɗan ne, sai ya nemi tsari daga sharrinsa kuma kada ya ambata shi ga kowa, mafarkin ba zai cutar da shi ba. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wato a taƙaice masu sauraro, wannan hadisi yana nuna mana cewa yayin da ainihin mutum ya mafarki na wani abu da yake so, to za mu danganta wannan al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa daga Allah ne. Sannan kuma abin da ya kamata mutum ya yi shine godewa Allah a wannan lokaci idan ya farka. Sannan kuma zai iya ba da labarin wannan mafarki domin yan uwa su taya shi murna da addu'a kuma. Sannan kuma a wata ruwaya aka ce a'a, ba zai ba da labarin wannan hadisi ba sai da wanda ya san masoyinsa ne, zai masa addu'a dangane da alkhairin da yake cikin wannan mafarki. Idan kuma mutum ya yi mafarkin abin da baya so, abin da yake ki, to wannan ana danganta shi daga shaidan ne, sai a lokacin da ya farka ɗin nan ya nemi tsari daga abin da ya gani a cikin wannan mafarki. Sannan kuma kada ya gaya wa kowa wannan mafarki da ya yi. To idan ya ɗau wannan mataki, to mafarkin ba zai cutar da shi ba. Kuma wannan shine ainihin a taƙaice dangane da bayani da muke ta kawo muku daga wannan tasha tamu akan abin da ya shafi mafarki. Wannan hadisi kuma Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.